Ɗan Musa zai busa wa ADC rai gobe insha Allah, domin da macecciya ce, amma gobe zai busa mata rai Ɗan Musa mai Allah. Kuma muna tare da shi, muna tare da duk ɗan takarar da ike ciki wanda zai tsayar a jam'iyyar ADC, muna tare da shi, domin ba don wani abu ba, wallahi mulki na APC a ƙarƙashin Abba Gida Gida ya ishe mutanen Kano. Sunna ce mu kada wannan gwamnatin ta jihar Kano. Wallahi tallahi sunna siyasa ce mu kada gwamnatin jihar Kano akan abu huɗu. Na farko, ya hana mu ruwan sha. Ana cikin wahalar ruwan sha. Mata, maza duk sun zama 'yan garuwa. Yara za ka ga a gefen tuƙa-tuƙa suna gyangyaɗi, suna neman ruwan sha babu, duk da cewa kuma ana zargin duk wata sai an fitar da kuɗin alima wanda za a ce ana tace ruwa, amma ƙarya ne, zancen banza ne. Dole mu kada Abba ta wannan ɓangare.
Ɗaya kenan.
Ɓangaren ilimi da ake ƙarya cewa an sa ma emergency ne ko wane ne, to magana ta gaskiya, inda ka san an wa ɗiban, me ake cewa, ɗiban ruwan ɗiban karen mahaukaciya lokacin Malam Ibrahim Shekarau, to haka ce an wa ilimi. Amma inda za ka tabbatar ilimi ya lalace a nan cikin birni ma, ka je ajujuwa ka leƙa ka gani, babu ci gaba, sai ƙarya, sai zancen banza. Babu ƙwararrun malamai, babu kujeru, yara a ƙasa suke, wasu ma ajujuwan duk sun yayyage. Kaga nan ba za mu zaɓi Abba da dalilin wannan ba. Dole mu kada gwamnatin Abba da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uku, magana ta harkar tattalin arziki. Yau duk wannan ike a Kano ya san tattalin arzikin Kano ya samu ci baya. Wannan Abba da kansa yake cewa baya da ya sani da rushe masallacin Idi. To don haka mutanen Kano ba za su yi da sun sani da suka za su rushe watan gwamnatin Abba akan wannan dalilai ba. Dalilai na huɗu, ka je ƙauye, birni ma bai gyaru ba, ballantana ƙauye. Ƙauye ba ruwan sha, babu hanya, babu kayan more rayuwa, babu ilimi, babu komai, ga tsadar rayuwa a gwamnatin nan ta Abba. Don haka wannan dalilin shi yasa ba za mu zaɓe ta ba, sai mun kada ita da ƙarfin ikon Allah.
To mu ɗauki dalilan nan guda huɗu ɗaya da ɗaya. Ka ce babu ruwan sha.
Ƙwarai da gaske.
Na san Kwamanda, a baya tun zamanin lokacin gwamnatin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kafin ma ta Ganduje ta zo, ya yi ta sukan yanayin da ake ciki na rashin ruwa da ake fuskanta. Ba za a yi wa gwamna Abba uzuri cewar zuwa ya tarar da wannan al'amari a gaje a wajen waɗanda suka gabace shi
Ba za a yi masa uzuri ba, domin kuɗin da ike gwamnatin jihar Kano take samu yanzu ya ninka gwamnatin baya sau huɗu. Su wancan gwamnatocin na baya ai saboda babu kuɗin ne ba su iya aikata ba. Shi kuma yanzu da kuɗin, ina ake kai kuɗin? Gwamnatin Abba ba mai iya taimakonta ta huce. Duk mutumin da yake kishin Kano, yake kishin al'ummar Kano, ba zai so gwamnatin Abba ta haye ba. Ubangiji Subhanahu wata'ala, da ƙarfin ikon Allah sai mun kada wannan gwamnatin ta APC. Kuma bari in gaya ma, Abba, irin abubuwan da suke faruwa yanzu a jihar Kano a cikin gwamnatinsa, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kamar
Waɗanda isamu ma a cikin gidan APC yanzu baya yi da su, ko mitin ne da mutanensa yake yi, baya mitin da mutanen APC. Kuma ina tabbatar maka lalacewa APC a jihar Kano, cewa Kwankwaso ya kafa gwamnati an gama, da yadda Allah Subhanahu wata'ala muna goyon bayan Kwankwaso ya kafa gwamnati, wahalar ruwan Kano ta yanke. Ilimi dama mun san mai kishin ilimi ne, magana ta gaskiya. In ya kafa gwamnati, ya samu ɗan halak ya kafa gwamnati, a zo a yi mana magani.
A cikin 'yan halak?
In to ai suna da yawa. Fatan mu Allah Ubangiji ya zaɓo masa mafi alkhairi ga al'umma, mafi alkhairi ga jihar Kano, wanda duk wanda Kwankwaso ma ya tsaya za mu karɓe shi hannu biyu.
Ba ku da zaɓi ku misali na cewar fa ga wani wanda watakila ana ganin zai
Ai babu zaɓi. Zaɓi dama al'ummar Kano Barau suke so, kuma aka ce Barau ba shine ba, wannan shine. Don haka ba mu da wani zaɓi. Zaɓin mu mu kada gwamnatin falle ɗaya, da yadda Allah falle ɗaya ce, ba za ta ƙara ba.
Ba za mu sake yadda mu zaɓi gwamnati a ƙarƙashin Abba izo babu ruwan sha, babu karatu, babu magani a asibiti. Mutanen Kano ba hankakin takara ba ne za su zaɓi gwamnatin APC a jihar Kano.
Amma da kai magana To da kai magana akan ilimi, ilimin nan fa ana ganin irin yadda ya yi ƙoƙari wajen yadda zai ceto shi.
Gini za mu iyalinta.
Gashi kai da kanka ka ce an yi masa state of emergency, wato an sa shi, an sanya masa dokar ta ɓaci. Wannan duk baya alamta cewar gwamnan da gaske yake ya zo don ya farfaɗo da al'amuran ilimi a wannan
Ba da gaske yake ba, da gangan yake yi. Don Allah, kiran lamba ne, yaudara ce irin ta siyasa. Ka san ita siyasa tana tafiya da yaudara, tana tafiya da ƙarya, tana tafiya da zancen banza. Haka siyasa take. To don haka duk abin da Abba zai gaya mutanen Kano, zai gaya musu a cikin wai ya fi su wayo ko ya fi su tunani, ba su san suna kallon sa ral. 2027 za mu kwaɗa shi da ƙasa da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala. Mutanen Kano ADC suke jira, limamin canji Kwankwaso shi muke jira ya fito da kowane ne. Amma ni abin da zan ba da shawara, idan Kwankwaso in akwai hali, Kano Santarar dama ita ce maɓuɓɓugar ƙuri'a. To ina ganin idan da hali ya fito da ɗan takarar gwamna daga Kano Central domin ya rage Abba kaifin, tun da shi ma ɗan Kano Central ne, ya rage masa kaifi a datsa ƙuri'ar ta Kano Central. Dama ai da ita ake cin zaɓen, ko APC ɗin, NNPP ɗin ma da ita ta ci zaɓe, ko APC ma da ita ta ci zaɓe. To a fito da mutum wannan Kanawa suke so a Kano Central domin a datsa ƙuri'ar. In ya so ma tafi kuma mu je mu nema a Kano ta Kudu da Kano ta Arewa, daga nan mu zo mu kada Abba.
Amma ba kun ce ƙarfin goyon bayan da yake da shi ake kalla ba, ba wai wanda zai tsayar takara ba, tunda kai ma da kanka ka ce akwai waɗanda watakila ya kamata, amma dai shi ya san wanda ya fi cancanta.
Eh, to yanzu dai abin da nake so da kai, busa ran ADC gobe a Kano nasara ce ga al'ummar mutanen Kano. Kuma muna yaba Rabi'u Musa Kwankwaso, dan ka san mutane ba su san siyasar NEPU da NPC ba. Ka san babu irin abin da ban gaya Kwankwaso ba.
To ai shine abin da mutane za su sha mamaki yanzu.
Amma idan gaskiya ta zo to Ai yanzu ka san wani abu, ai ruwan ne isha kanmu mu mutanen Kano a ƙarƙashin wannan gwamnatin. Habu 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 muke kira, ruwan ya riga ya sha kanmu.
To me aka yi na shan ruwa ku da aka ce gashi ku zo ma an shimfiɗa muku tabarma ta musamman, an ba ku dama ku shigo a tafi a ɗinke tare, a yi tafiya tare dunƙulele?
Yaudara ce ta siyasa. Kai ka san ba yanda za a yi mutanen wani shugaba a cikin APC ba Abba goyon baya, domin Abba ma ba zai ba shi goyon baya ba. Akwai mutane da yawa da ba za su ba Abba goyon baya ba domin ba zai ba su goyon baya ba. Yanzu shigo wannan kusan da ɓangare ɗaya yake yin amfani.
Kamar ya ɓangare ɗaya?
Kuma ɓangare ɗayan, mutanen ɓangare ɗayan ma wallahi akwai waɗanda ba za su yi shi ba saboda jagoransu ko mai gidansu bai samu takara ba.
Eh, wai ɓangare ɗaya kamar ya?
Don haka bari in gaya maka gaskiya, wannan gwamnatin falle ɗaya ce, kuma za mu ba da gudunmuwa a gwamnatin da Kwankwasiya zai kafa. Ƙarshen ta ma gobe ka ganni a wajen karɓar katinsa.
A Miller Road ɗin?
A Miller Road ɗin.
Ah, to kuma da kai ma za ka shiga cikin tawaga, tunda an ce shi ma wai tsohon mataimakin gwamna Dr.
Ah.
Nasiru Yusuf Gawuna, an ce wai shi ma yana cikin waɗanda za a karɓa.
Ya yi to wannan ya daidai. Shi Nasiru ai jiran gawan shanu Nasiru yake a APC. Bai kamata ba ma, a inda yake da farin jini da ɗaukaka da martaba da haƙuri da juriya, mai APC ta yi masa? Mukamai fa aka ba wasu ministoci da ba su cancanta ba. Wannan shi ɗan takara ne. Ka duba wannan Najas ɗin nan na shine chairman. Ai kaga da shine ɗan takarar APC, bai ci ba, aka ɗauki minista aka bashi. To haka ta kamata a yi wa Nasiru, amma saboda ba shi da uwa a gindin murhu ba a yi masa ba. Don haka ni ina matsa masa da gaggawa ya fita daga APC ya koma ADC, shine mafita, saboda ina da mutane, ba a taimake shi ba, bare ya taimaki mutanensa.
Amma kar a ce za ka yi masa ingiza mai kan turuwa, kai ka laɓe a jam'iyyarka ta APC, shi kuma kana cewa wai ya fita ya koma jam'iyyar ADC, gara kuma wani abu ya biyo baya fa.
To ai ni ma baba na ɗaka gemu na waje ne.
Kamar ya haka?
A to wannan kuma ka je ka fassara.
Ayo, kana nufin A gara ka fito da zancen.
Ha, ka je ka fassara. A'a, ni ba zan fassara ba, amma baba na ɗaka gemu na waje ne ni kaina. Don haka ni duk ina fa za a kawo ci gaban talaka.
Inda za a kawo ci gaban jihar Kano, wallahi nan nake. Ba ni da wata siyasa da ta wuce mutanen Kano su samu gudunmawa da ɗauki, i zama na ba talakawa iyayena gudunmawa, saboda a matsayina na ɗan talaka. Shi yasa kaga bana yarda da duk wani abin da talaka ba shine zai ci gajiyarsa ba. A siyasa ta bana yarda da wannan. Shi yasa yanzu na yarda Rabi Dan Musa jagora ne, kuma zai kafa gwamna na uku a jihar Kano. Ya kafa Ganduje, ya kafa Abba, kuma yanzu zai kafa mai rabo a cikin ADC. Gobe za a busa mata rai, za ka ga yadda mutane afuwajan afuwajan za su ringa fitowa suna karɓar katin ADC, saboda ba dan wannan ba dama abin da muke jira kenan.
Kalli.
Amma ni wannan gwamnatin ta Abba, na rantse maka, ka san wasu mutane ma da na je wajen Barau suke cewa ai ya kamata ka zo dan Allah ko dan saboda Barau kaza kaza kaza. Na ce a'a, ani ba a mun siyasa haka, saboda Barau ina son sa, Barau ina ƙaunarsa, kuma Barau ina da aƙidar Barau, ina da aƙidar soyayyar Barau, kuma duk inda Barau yake akan buƙatar talaka, wallahi ina tare da shi. Amma wannan karan abin da Abba iwa talakawa, ba zan taɓa yin Abba ba, kuma babu wanda zai ce na zo na yi Abba dole, domin ni ba talakan ɗan siyasa ba ne, ba ɗan bumburutun ɗan siyasa ba ne ni. Don haka Abba, ina so in gaya wa duniyar jihar Kano, za mu tari mu kada gwamnatin Abba da yadda Allah subhanahu wata'ala ba za ta kai labari ba.
Amma ka ce wai ya ɗauki ɓangare ɗaya da su yake yi a tsohuwar jam'iyyar APC.
Wanda suka taho da shi tare ba.
To su waye waɗanda ya ɗauka ɗin ne?
Ai kai ka fi kowa sani, ɗan jarida ne kai.
Ai ni labari nake nema.
A'a, ɗan jarida ne kai. A'a, ai ni ta kamata nemi labari a gare ka a matsayinka na ɗan jarida.
To ai a gunku muke samu.
Ka fahimta?
Allah ba ku mu samu shine.
A'a, yanzu ka san wani abu, cuɗar guna da manta muke yi da mu da ku. Ku ji labari a wajen mu, mu ji labari a wajen ku.
To yanzu dai wannan kai zaka ba mu.
To yanzu a'a, wannan kai zaka bani wannan labarin. Ba ni ne zan baka ba.
Kai ba ka zo da shi
Eh, ni ne na zo da shi. Ai ka san kamar headline ne.
To.
Na ɗan buɗa, to kai kuma ta kamata sai ka fasa wa mutane.
Zaka burma ne kenan.
Ba wani magana burmawa.
To amma misali kwamanda, kalli ƙarfi da haɗewar da jam'iyyar ku ta APC ta yi da kuma mutanen da suke ciki, ga su Kawu Sumaila, ga su Alasan Ado, yanzu ka gama yabansa, ga su Kabiru Alhassan, ga su Barau Jibrin, duk kuma Barau ma ya ce ku taho ku
APC. To so muke gafiya tsire da na bakinta. Mu mutanen Kano ta Kudu za mu zaɓi Sanata Kawu Sumaila. Saboda a matsayinsa na ɗanmu, a matsayinsa na mai amana, a matsayinsa ba maƙaryaci ba, ba mayaudari ba. Ka fahimta? Sannan mutane da dama suna da buƙatar canji canji, amma Kawu Sumaila ba ma buƙatar canjin su, da shi da Ado Dogo ba ma buƙatar canjin su. Dangayi kenan, saboda mun yarda da mulkin su, mun yarda dan talaka ake yi. Bangon kudu, jagoran jam'iyyar APC Kawu Sumaila, muna nan tare da shi. Zaɓe gobe a sa za mu ci zaɓe.
Kana da wannan yaƙini?
Wallahi ina da wannan yaƙini.
Ba ka da fargaba?
Ba ni da fargaba. To Kano ta Kudu, ni ba ɗan Kano ta Kudu bane kuma ka san ni
Duk da butulcin da aka ce yawa Kwankwaso, kamar yadda wasu ke faɗa.
A'a, butulci idan yawa Kwankwaso, shi ma Kwankwaso ai ya taɓa butulcin baya. Dan haka kaga menene ake cewa?
An rama kura.
Menene ake cewa na Bahaushe cewar na rasa irin wannan kalma, ta ɓace mini. Ka fahimta? Don haka idan an masa babu laifi. An taɓa Daidai ne tunda shi ma ya taɓa.
Wato daidai ne kenan. To Kano ta Arewa fa?
Kano ta Arewa ai ga Barau, wannan ai dingayi kenan. Sanata na Kano, to Kawu Sumaila ma ya kai labari, ballantana Barau Jibrin. Uban tafiya, ga tari da marasa gaskiya, inuwar rake wanda kana jikinta idan ka ɗan yi bacci ka farka da ka waiga sai ka ɗan karyi raken nan sai ka sha, sai ka ji ka ƙoshi.
Kenan.
To haka mai girma Barau Jibrin yake a Kano ta Arewa, a Najeriya ma gaba ɗaya da kuma jihar Kano. Mun yadda Barau leader ne.
Ko da wannan alaƙa ta ADC ta tabbata, ba kwa tunanin zai kai zai shiga kenan.
Mun yadda Barau muna bin sa. Billahi lazi, ko alaƙar ADC ta tabbata, za mu kira da jama'a kai ai saɓan Allah ne ma a siyasa ka zo ka kada Barau a Kano ta Arewa, in dai kai ba gidaje bane, ba jahili bane kai, in dai ci gaban demokuraɗiyya kake so, ka zo ka sa hannu ka ce ba za ka yi Barau ba, to ai ka zama jaki. Saboda me ake buƙata demokuraɗiyya? Kyautatawa, yanci, zumunci. Barau ina da zumunci. Barau 'Yancacce ne. Barau ya 'yantar da mutanen Arewa, ya 'yantar da mutanen Kano ta Tsakiya, ya 'yantar da mutanen mu Kano ta Kudu. Barau ya ba da ruwan sha, ya ba yara ilimi. Barau ya ɗebi yara dubunnan aiki. Barau yanzu waɗanda suke ƙarƙashin suke samu sama da mutum 3,000, yawa SA da NSA. To yanzu wannan mu da yake hankakin takara ne mu, akwai wanda zai fito a Kano ta Arewa a ADC? Wallahi idan ka ce za ka zaɓi ADC a Kano ta Arewa kan sanata, sai mu la'ance ka, mu tsine maka, domin mun san baka san abin da kake ba, wataƙila kana da bakin iyaye.
To wannan kuma ba zai sa su kuma 'yan ADC ko kuma shi Kwankwason da kace ya tsaye muku da ɗan takara ya fara jin wani abu na rashin daɗi, ta yiwu ya tsayar da wani wanda yake so ya kai labari?
Ai duk wanda za a tsayar a Kano ta Arewa ba ma goyon baya, duk wanda za a tsayar a Kano ta Kudu a sanata ba ma goyon baya. Sanatocin nan guda biyu, wallahi sai mun kada duk wanda ma ba ADC ba, ko me ka ɗauko, wallahi sai mun kada kai da ƙarfin ikon Allah.
Ita Kano ta Tsakiya taka ba?
Kano ta Tsakiya kuma wannan allurar cikin ruwa.
A shi na kai ka raina rawar ganin da ya taka.
Allurar cikin ruwa.
Tsohon shugaban jam'iyyar ku fa na CPC.
Mai rabo ka ɗauka.
Wai tsohon shugaban ku na CPC fa na ƙasa.
To ai ba sanata ne a APC ba, balle in fashin baki a kansa.
Eh, amma dai ai kai ne ka yayi a jam'iyyar CPC, kuna cikin waɗanda kuka ringa
Sanata ne a NNPP. Muna ciki, amma dai yanzu allurar cikin ruwa ne Kano ta Tsakiya, mai rabo ka ɗauka. Kuma ban sani ba ko wataƙila Kwankwason ya fito a Kano ta Tsakiya.
Shi da kansa?
Eh, idan sun ci zaɓe ya zama sanar president.
Har kun tsara haka?
Eh, to ai tsari ne na siyasa, ita siyasa ai karatu ne, Alhaji. Karatu ne, kan ka yi ta sai ka karanta kaf. Amma ina wa mutanen jihar Kano albishir. Afuwajan afuwajan mu fito mu zo mu kada gwamnatin Abba da ƙarfin ikon Allah, saboda baya cika alkawari, kuma ya kawo wa tattalin arzikin mu tawaya, saboda ya ce shi baya da ya sani da irushe masallacin Idi lokacin da masu jari jarinsu ya karye, 'yan dako suka zama 'yan jagaliya, masu ƙaramin jari aƙalla da akwai sama da mutum 500,000 suna cin abinci a wajen nan. Amma yanzu ka je ka gani, filin ya zama na 'yan shaye-shaye, kasa kayan maye babu iyaka, in gaya ma gaskiya.
Amma fa da tsohon gwamna Kwankwaso kake ɗora wannan laifin cewar shine dama ya alƙawarin cewar ko sun yi gini ko ya kai hawa kaza sai ya rushe shi.
To ka ji rushewar daga bakin Kwankwaso? Tambayar da nake ma kenan.
Eh, amma
Idan ya ce da sai ya rushe, to ya rushe din ba shi ya rushe ba, Abba ne ya rushe.
A yanzu kuma saboda kun haɗe da
Abba ne ya rushe. Ai magana ce ta gaskiya. Kai, bari in gaya ma gaskiya, Kwankwaso farin doki ne, duk inda ka hango shi zaka gan shi kal. Haka Kwankwaso yake a siyasar Arewa.
Wai yaushe kwamanda suka daidaita ne da Kwankwaso?
Wallahi tallahi gaskiya na gani, ni kuma bana ɓoye gaskiya. Har yanzu maganar da nake maka, wallahi tallahi ban da kwanaki a iyakar da muka gamu da Kwankwaso, wallahi ban taɓa zuwa gidansa ba, amma gaskiya ta zo. Ai Kano ta riga ta shiga ramin demokuraɗiyyar da duk ɗan halan mai kishin Kano zai dafa Rabiu Musa Kwankwaso a fito daga Kano a cikin ramin da gwamnatin APC a ƙarƙashin Abba ta jefa ta.
Wai duk wannan ba zai rasa nasaba da wancan ɗan takun saƙa da kuka samu da gwamna Abban yasa kake ta ƙoƙarin sai ka ga ka kai ƙeyar gwamnatin ƙasa?
Ai ƙeyan ma gwamnati na kai ta ƙasa an gama bi iznillah, domin a so biyu fa ina kai ni kurkuku. Wannan fa ta ukun fa Allah ne icece ni, Allah ya karɓe ni, amma ba da yin nan ma so aka yi sai na yi azumi a gidan kurkuku. Allah Ubangiji ya kawo mini gudunmawa. Mutumin da i maka haka, ni kuma ka zo ka ce in dafa wa Abba i zama gwamna, billahi lazi ko ƙuri'a ta ɗaya za ta sa Abba i zama gwamna, na rantse da girman Allah ya yaga ta zan yi, ba zan jefa masa ba.
To amma wasu ba za su kalli cewar kurum saboda wannan matsalar ne yasa kake kushe gwamnatin ba wai dan ba ta yi abin da ya kamata
Ai ba ta yi abin da ya kamata ba. Ruwan sha kana da shi? Ye, tambayar ka nake yi.
Yayi ba na amfani da ruwan famfo.
Baka amfani da ruwan famfo, wato kai mai kuɗi ne, kayi bohol. To sauran talakawa da ba su da kokobo. Maganar ilimi, ka ji tsoron Allah. Me Abba iya akan ilimi? Me Abba iya akan haɗin kan mutanen Kano? Me Abba ya yi akan mutanen ƙauye game da ruwa babu, ilimi babu, 'ya'yansu saboda babu aikin yi? Duk zancen banza ne. Nan fa Abba ya zo ije Shanono yake cewa muna ba ku 50,000 50,000, suka ce ba a ba mu. Ice to zan duba. Abba ne ya ce Abba ne, ai bai bibiya ba, Abba ne fa ice gwamnatinsa Yara da manya, duk wanda ka ba amana ci yake yi.
Kaga gwamna mai bibiya kenan.
Abba ne ya faɗa da bakinsa. Abba ne fa aka ce an fitar da kuɗi, ya ce bai san yadda aka yi kuɗin ya ɓata ba a matsayinsa na gwamna. Abba da bakinsa. A gwamnatin Abba aka nemi biliyan 6 da miliyan 500 aka ta yi ɓatan dabo tare da haɗin bakin wasu 'yan canji. Wannan Abdullahi Rogon, EFCC ta makure shi, sai gashi ya fito da biliyan 1 da wani abu. Sannan 'yan canjin kuma suka ce shi suka canza, suka je suka kai masa dala a gidan gwamnatin jihar Kano. Har yanzu ga abin nan ya zama zancen banza. Wannan mutumin zaka zaɓa a ƙarƙashin wannan gwamnatin? Duk fa abin da ifa su suke tabbatar da abin da kansu. To don haka dole kwamanda idame su, saboda kwamanda ina faɗar gaskiya. Don haka ya za a yi su ɗaura kwamanda, ya za a yi su ci mutuncin kwamanda? To ni a cikinsu ba wanda zan ci mutunci, amma dai zan yi ƙoƙarin kada a zaɓe su, a karya fuka-fukansu a siyasa, kuma za a karya da ƙarfin ikon Allah, domin ina da magoya baya na kawai wallahi sun isa za su kada Abba a jihar Kano, kuma za mu kada shi. Zan ba da umarni kada kowa ya zaɓi Abba.
To ina saƙonka gabanin mu tattara namu ya namu saboda yanayi na lokaci.
Abin da yasa ka san su shugabanni, akwai gwamnonin da suka yi mutanen kirki, mutanen arziki, kamar wannan da nake kira tsohon gwamnan Maiduguri Ali Modu Sheriff, mutumin kirki. Lokacin sa masu kunu akan titi, masu dafa shayi, masu yin shinkafa, masu yin duk wani abu, jari ya ringa ɗauka ina basu. Mutumin arziki, jagoran jama'iyyar APC a Maiduguri, kuma jagoran jama'iyyar, jagoran siyasar Maiduguri. Don haka ina tabbatar maka mutanen Maiduguri suna tare da shi, saboda shi ba mayaudari ba ne, ba kuma maƙaryaci ba ne. Idan ya faɗi magana ta tabbata. Yaransa wanda ike siyasa da su har gobe suna masa addu'a. Mutanen Maiduguri addu'a suke masa. Mai girma tsohon gwamna, tsohon sanata Ali Modu Sheriff, Allah ya ƙara yawancin kwana, Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Kuma da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sake komowa siyasa, mutane za su yi mamaki, saboda mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, kuma ɗan halal ne a siyasa, ba butulu ba ne a siyasa. Ya gina mutane a siyasa, har yanzu suna cin albarkacin siyasa. Ya kuma gina waɗanda sun zama butulu, ya gina waɗanda ba 'yan halak ba a cikin siyasa.
Shi Modu Sheriff.
Shi Modu Sheriff sun zo sun mai da shi kamar ma, kuma shi ne babbar baran asali, domin da yawa bare bare ma suna faɗa, suna cewa a cikin fa wannan ku kwamanda kuke cewa bare bare ne, ba fa bare baren asali ba ne ba fa. Amma ku saboda ba bare bari ne ku ba, ku gane wannan ba, amma sai ku dinga ɗauka kuna cewa wasu bare bari ne. Ba bare bari ba ne wasu. Kawai sun zo ne, kakansu ya zo daga wata jiha ya haifi babansu, su kuma ya haife su suka zama watan bare bari, tunda duk inda ka je zaka iya wannan yare. Amma ba asalin bare bari bane. Asalin bare bari shine Ali Modu Sheriff. Don haka mutum ne mutumin kirki, mutumin arziki, bai da baƙin ciki, bai da ƙyashi. Mutanen da igina a Maiduguri har yanzu suna alfahari. Har gobe mutanen da iba jari suka zama mutane a Maiduguri, kamar na ce maka masu duk sana'a kan titi da sauransu, wallahi har yanzu fatan alheri suke masa. Shine jagoran siyasar Maiduguri, jarumi a cikin jarumai a siyasar Maiduguri, kuma mutum mai haƙuri, ɗan asali, babbar baran asali, mutumin Borno.
Kar a ce wayannan maganganun naka kamar masu harshen damo ne fa.
Ko masu harshen zaki ne ma dai na yi ba fashi. Ai ita gaskiya idan ta zo wajen mutum sai ka faɗa. Don haka idan ma na yi harshen damo babu laifi, domin me yasa to damon yake da harshe guda biyu?
Ai saboda watakila in ya ji can babu dama sai ya koma nan ko.
To don haka ni kuma saboda mutanen Maiduguri suna yabansa, ni ma kuma ina yabansa.
Eh, wai da ba shi kake yabo ba a Maiduguri.
Ya yi gwamna, Ya yi gwamna ya samu nasara, ya kafa gwamna ya samu nasara, ya kafa wane ne ya samu nasara. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne akili, babbar baran asali, ba jabun barbare ba.
Akwai
Akwai jabun bare bari mana suka zo daga wata jiha, ƙwarai da gaske.
A cikin ƙunshin mahukunta?
Akwai waɗanda yake suna nan ga sunan ina iya ina iya, ka gani. To shi yasa mu mutanen Maiduguri ne suke ce Dan Allah kwamanda, ka faɗa masa muna tare da shi, kuma babu inda zai shiga ba za mu shiga ba. Na ce ni ma nan gaba wallahi tunda na ga kuna son sa, ni ma ba inda zai shiga ni ma ba zan shiga ba. Duk inda Ali Modu Sheriff yake, ni ma kwamanda ina nan, saboda mutum kirki ne, mai mutunci ne, kuma bawan Allah ne mai karamci. Daga ƙarshe ina so in faɗa wa gwamnatin jihar Kano, wannan asibitin nan na yara ya yake na wajen gidan sarki Hasiya Bayero, aka kori mutane aka ce za a gyara shi. Daga ƙarshe mutane aka rarraba su wasu wajen ma duk mutanen sun yawa a wajen aikin. To yau an gyara asibitin na Hasiya Bayero, amma a komo da mutanen an ƙi komowa da su. Ka je ka ga yadda yara suke mutuwa a wasu asibitoci, saboda Hasiya Bayero ɗin nan ba mutanen cikin birni kawai yake amfani ba, mutanen ƙauye har da mutanen ma Nijar ina amfani. Amma gwamnati ta ce za ta gyara, yanzu an gyara, yanzu ana nan ma ana zaton cewa 'yan daba za su fara shiga suna sace kayayyaki, sannan su ringa shaye-shaye a cikinsa.
Wanne kenan?
Wannan asibitin Hasiya Bayero ƙwarai na ƙofar gidan sarki.
Na
An gama shi, an yi komai, amma an ƙi komowa da ma'aikatan a zo a taimaki talakawa. Yanzu wannan gwamnatin zaka ce zaka
Amma aka ce ana ganin marasa lafiya har ma ana bada asibiti magani.
Zancen banza ne, duk ƙarya ne. In gaya ma, ni na je asibitin Hasiya Bayero ɗin, an gama shi, an yi komai, duk gyaran da za a yi an yi gyaran, amma an ƙi komawa da kula da lafiyar yara, saboda ba don wani abu ba, mutanen gwamnatin ba asibitin su ne da suke kai 'ya'yansu da iyalinsu ba, asibiti ne da suke bayan Allah suke zuwa.
Yanzu kira kake gwamna ya kawo ɗauki kenan?
Wannan dole gwamna ya kawo ɗauki, tunda dukiya ai ba tasa bace, ta al'umma ce. Don haka don me za a ce an gyara asibiti an komai, amma ma'aikatan an ƙi komo da su? Duk wani harka ta lafiya an ƙi komo da ita wajen. Kaga yaudara ce wannan, kuma bai kamata a yaudari mutane ba masu hankali, bai kamata a yaudari addinin musulunci, domin babu yaudara a cikin addinin musulunci. To shi yasa muna kira ga wannan alhakin wannan asibitin na Hasiya Bayero yake ciki. Wala in dai ba so ake zama kangon yan daba ba, yanzu ana tunanin duk kayan da aka sa akwai tunanin watakila za su iya ɓaɓɓallawa su je su ringa ɗeba kayan. Don haka muna kira ga gwamnati, dukiyar jama'a ce, ba dukiyar su ba ce. Su su yi wa jama'a abin da suke so, dan abin da ya rage musu falle ɗayan su zo su taimaki mutane a falle ɗayan. Falle kuwa ka san baya zani. Da falle ɗaya idan muka je irin lokacin irin wasu ƙabilu ne za ga sun sa falle ɗaya, rabin kwankwason su a waje, rabin ina ne, ga su nan a abin nan. Mu ka san iyayenmu dama mu da ɗan katabarje suka yi goyon mu.
Me ɗan katabarje?
Ai kai yaro ne, baka san ɗan katabarje da ɗan bara sosa ba. Da in ka je kasuwar Kurmi, to iyayenmu har da zani mai alagun suka sani, wannan ake ƙara shi. To duk da su aka yi goyon mu. Sannan kuma aka zo aka yi dafa ruwan wankan mu a cikin
kwatanniya.
Kwatanniya, a ba kwatanniya ba, a cikin wannan, a cikin tukunya. Ita kwatanniya ai ɗebewa ake a sa a kwatanniyar. Sannan kuma aka zo aka yi wankan mu da ruwan marki. Shi yasa ga muke da Eh, shi yasa ga muke da mutunci da kima.
Wato ba dogarwa aka dafa.
To shi yasa muke ganin cewa mutane ya kamata a kula da al'amuran rayuwarsu, amma falle ɗaya ka fito ka sauke amanan da mutane suka ɗora maka ta zaɓenka kafin ka tafi, ka bar wa Kwankwaso gwamnatin da za mu kafa, gwamnatin albarka. Kuma muna wa duk 'yan Kano goyon bayan gobe siyasa Kano za ta canza alƙibla. ADC kuma za ta fito ta nuna ADC ne ita. Afuwajen afuwajen mutane za su je su yi rijista. Don haka ina kiran Malam Nasiru Gawuna shi ma ya tafi ADC ɗin nan, shine mafi alheri a gare shi.